To amma ana ganin kamar wa'anda sauran matasa da in ba manta ba, har matashi an bashi, kamar ana tunanin irin su Yahaya Bello, irin su ministan ya ake ce mata, ina nufin lokacin baya kenan, ministan jin kai da su ga su nan. Wannan duk matasa ne wanda kuma wanda ba su taka wani rawa ba, wanda har ake ganin cewa to ai wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ba za a ba mu matasa ire-iren dama wajen jagoranci ba ko kuma wajen shugabanci, amma za a iya ba su dama a siyasance, wajen bangan siyasa, wajen yaya za a yi a kawo gwamnati. To amma in aka zo kuma wajen tafiyar da mulkin, sai ka ga an ware su baya. To kamar yadda muka sani, an ba ma wasu daga cikin matasa dama, amma damar da aka ba su kamar bai haifar da ɗa mai ido ba. Me za ka yi cewa dangane da wannan? Duk da mun san yanzu, kamar yadda ka faɗi, su Bello El-Rufa'i, mun san ko ina aka ba su suna iya taka wani rawan da za a gani, amma ya kake ganin irin wannan rawar da wasu matasan ba su iya takawa idan an ba su wannan damar?
Wato ka gane ko, an Salisu, ka san shi matashi duk lokacin da ya kai matashi, daga wani daga road yake tasowa. Daga shekara 1, 2, har 4, matashi ya fara daga shekara 30 abin da ya sama. Yawa, saboda ita rayuwa ta hankalin ɗan adam, misali matashi ai in ya kai shekara 25, dama ana tunanin to duk suwaye abokansa, daga nan zai fara rayuwa har zuwa shekara 40. To ya danganta da irin tarbiyyar da ya samu, ba tarbiyya ta gida ba, tarbiyya ta siyasa, saboda yawancin matasan nan suna da iyayen gida. Ya danganta yadda iyayen gidan suka mu'amalance su da irin tarbiyyar da suka koya musu ta siyasa.
A siyasance kenan.
A siyasance kenan. Sannan kuma ya danganta da irin matasan. Yanzu misali kamar ka ga dan gidan Buhari, kaga dai at least a zahirin gaskiya mun san waye Buhari, ko da yana da kuskure wani wanda Allah ya ɓoye shi, wannan dai shine, amma dai abin da muka sani a zahirin gaskiya shine al'amari na gaskiya da amana. Kaga muna tsammanin kila dan shi shi ma tun da ya shiga cikin siyasar yanzu haka, dan ko shekaran jiya na gansu a Daura sun je gaishe da wani basaraki ma ya ce a musu addu'a. To kaga muna mai fata alheri. Sannan kuma ka gane wani abu da shi matashi, dole duk abin da za a yi a duniya, matasan nan su ne manyan gobe, dole su za su gaji yawa. Sannan kuma shi al'amari da ya shafi kamar misali kamar ministan jin kai da aka ba da kuma wannan Yahaya Bello da kuma da sauransu, ga ya danganta da yanda suka mulki, suka mu'amalanci siyasar. Yanzu kaga Yahaya Bello yana kusa da ni a nan Zanfo, gidan sheki, tun kafin ya shiga gwamnatin aiki. Mutum ne mai kyauta, mutum ne mai yanzu ba na mantawa ta rana ya dawo daga masallaci, wata mata da rake tana da irin rake ɗin nan mai gaba dogaye, ya fakin ya ce mata, "To ke bai Allah, kina ana cikin ruwa kina tallarci?" Cewa ta iya haka ne. Ya shiro kuɗi mai yawa ya bata, ya ce, "To gashi nan, ki je ki kula da ƴaƴanki." Har wani ya ce, "To in ka bata kuɗin na wakil ka zuwa ƙwace mata." Ce, "To ba damuwa." Ya sa wani da raka ta, ya ce, "To daga yawan Allah da in kin riƙe wannan, Allah ya albarkaci wannan, to kin daina wannan sana'ar ke ciki." Kuma ba shi ba ita kaɗai ba, da yawa ko masu tut da sauransu yana musu irin wannan abu. To sai dai wani abu kuma da ya shafi canzawa, saboda 'yan siyasan nan canzawa suke gaskiya. Lokacin da kana taka wani matsayi, sai kuma mutum ya canza. Kuma kai ma yanzu misali, yanzu da dama kana ji wasu fita cikin gidan rediyo suna cewa ai wane ya kaza. To da zaran sun kai wani mataki kuma sai ka ji sun shiru, sun zama irin wancan. To me yasa suke zama? Rashin wannan aƙida. Abin ya zama kuɗi kowa yake so, ba kishi a ciki. Saboda ɗan siyasa na da na baya ba kuɗi ba ne a gaban su, kishin ƙasa ne, me za su yi ma al'ummar su. To wannan rashin kishin da suke gani manyan suna yi, su ma sai su koya, ana yawo da manyan motoci, ana kaza, ana kaza. To shi ma matashi da ya shiga siyasar nan fa, sakamakon wasu suna bin wanda suka taya shi harkar siyasa, ana bin shi, wani ke mun kaza, wani matata ta yau kaza da kaza da kaza da kaza. Shi kuma dan abin da aka ba shi, kila chairman ne na local government ko kuma dan majalisa ne ko kuma kaza kaza, an ba shi constituency waye waye da sauransu, ka gane. To a cikin wannan kuɗin ban bai hankali ba nan zai ringa rabawa, saboda wannan mutanen kullum suna ƙofar gidan shi. Amma da a ce su kansu mabiya mutane misali za su taimaka mai 'yan siyasa su daina, dan akwai wani abu da ya faru da mu misali a Zaria, speaker, akwai wani makocina da ya ce za a shi nan ban matata da wayar da sauransu, za a sayan mutane kaza da kaza. Sai ce gaskiya ba masu. Ya ce me yasa? Na ce to yanzu misali in aka bani keke napep, ai na ganin daga ni sai ana sai matata ko da sauran al'umma ba da suka zaɓe.
Ya ce haka ne ba. Na ce to ai yanzu kawai misali wannan abubuwan da za a ba mu, a za a yi mana culvert mana, a gyara mana hanyoyi ko ba ko
Yadda kowa zai amfana na.
Yawa, wallahi na ga maka, ina ga ba kai wata 2 ba sai na ga an fara sa street light din, an fara drainage, an fara kaza. Sai zuciya ya yanke cewa ta kila ko wannan magana da yi ne, amma da na amince na anshi wancan ko mashin aka bani ko wani abu makamancin haka, kaga shi ni dai da ni da iyali na za mu amfana ba.
Amma sauran al'umma kuma ko oho.
Ko oho. Irin wannan tunanin dole ka samu zuciyarka wannan tunanin. Ba kuma dole sai ka samu wannan orientation da an koya maka wannan tarbiyyar ta siyasa. Asalin matasa suna bin 'yan siyasan da suke da wancan halin na kawai duk abin da ya zo hannu na wani da sauransu. To kaga shi ma an ya tashi gaskiya abin da zai saba da shi kenan. Ka gani, mu ba mai rayu da su ma da Aminu Kano ba, amma muna jin tarihin su. Wannan canji suke ba canji ba na kuɗi ba ne, canji ne kawai mutane ba su yadda ba. Malam Aminu Kano ake ba mu tarihi, an ce sakamakon su, dalilin su ne aka daina an san har menene haraji ake cewa komai. Su suka hana. Eh, da sauransu. Amma kuma ya kamata a ce siyasa ta canza. Ka duba ka gani. An samu ci gaba ba laifi, saboda in ka je wurare da dama za ka ga abin da babu akwai, amma ci gaba ne ga wanda mai ya kamata a ce an wuce nan. Ya kamata a ce siyasa ta zo da irin wannan harkar kuɗi, wannan kaza, in baka da kuɗi baka a duba quality na leadership.
Sai dai a duba me ka zo da shi kawai.
Yawa, me ka zo da shi. In baka da ubangida, in baka da abin da zaka shiga, duba gani ba, ticket kawai zaka siya na dan majalisa ko na zaka ji kuɗi da yawa. In baka da shi sai kai ka karo karo an tara maka. Wani ya zuba wannan kuɗin petrol sai ya mai da kuɗin shi.
Dole, ka'ida ne, ka'ida ne.
To ka'ida ne. Yanzu kaga shi wannan sakatare namu na local government na Zaria abokina ne ƙwarai da gaske, mata ki ma abokina ta ce. Amma in naje office ɗin shi, wallahi ban taɓa zuwa office ɗin shi ba ba tare da na je ruwa da ruwa katan katan a ciki, so na ga mutumin mutane ne. Amma an kaje, wannan ya zo da matsalar shi, wannan ya zo da damuwar shi, wannan ya zo, ba wani wanda zai zo ya ce mu unguwar mu muna buƙatar kaza muna, sai dai ko buƙatuwa ta shi ta musamman. To ba na kama suna, akwai wanda ya ma dan fara jin ko dan fushi da ni ne saboda ina zuwa da wani abun da ni ba bani ake ba, amma ina kawowa. To me nake nema?
Kamar kana wannan aƙida kamar tana nema ta sauya tunanin ka sauya tunanin mutane kenan, wanda ba su yi ba a ce to ai ku kawai kullum sai dai ku zo ku karɓa.
Wallahi haka haka. To saboda haka gaskiya matasa muna ba su shawara, saboda al'amarin siyasa in ba matasa to gaskiya siyasan nan ba ta. Saboda manyan nan namu gaba ɗaya in sun ƙara shekaru, kowa ya ƙara goma goma cikin su. Allah shi ke da rayuwa, amma dai kai ka sani daga cikin su akwai mai shekara 80, mai shekara 90, mai shekara kaza, mai shekara kaza. Allah ya maka dogon kwana ne ma haka kai wannan. Amma kana ji kana gani wata rana za ka ji sai dai ana abu baka a ciki. To su za su ɗauki ragama? Ba matasa ba ne?
Haka ne. To amma a hannun Zakari, ba ka ganin kamar manyan ma suna ɗaya daga cikin wato manyan 'yan siyasan wa'anda suke gurɓata tunanin su matasan, wanda har ake ganin kamar cewa matasan ma ba su da hankali ko kuma ba su da tunanin da za su iya jagorancin wato wannan shugabanci na ƙasar?
Ai dama farko abin da ke gama kenan, ai daga manyan ne, daga manyan ne, saboda shi duk lokacin da aka ce matashi, to matashi abu biyu ne, ko dai matashi mai hankali ko kuma matashi mara hankali. Duk lokacin da mai hankali abin duniya ya shiga hannun shi, ko da an kasuwa ne, za ka ga baya yin wani abu da ake kiran shi ƙara'i. Akwai wanda kuma wanda da can babu hali, amma hali ya samu, to duk wani abin da ake na ba daidai ba sai ya yi ba, saboda ya samu wannan damar, baya tunanin komai. Sai ranar da kuma wani abu ya fita daga hannun shi zai ba yana regretting. Shi kuma wancan mai hankalin za ga duk wasu abubuwa na shi za ga cikin gashi dai da ƙuruciya da dukiya ko kuma da mulki, amma za ga komai a natse. Yanzu bari mu baka misali, kaga kamar sarkin Gombe, kaga matashi ne, ɗinmu ne, na san shi ya san ni, ba wai sanin wasa ba. Dan ina ga bai wata ɗaya ka ba shi sarauta na mana tare da shi ana Abuja. Ka gani?
Na'am.
To amma ka je ka shi komai, ai ba shi kaɗai ba ne babba a gidansu, ba shi kaɗai ba ne namiji, akwai na gaban sa. Amma me yasa aka ɗauka aka bashi? Ka ga natsuwa ne da hankali da kaza da kaza, sanin ya kamata. Mutum ka je yanzu ka je Gombe ka ga mu'amalar da yake da kowa, ya bashi girman shi. Ga iyaye, ga wanda suka zauna da iyayen shi na yan majalisar sarki misali, ai kakannin shi ne wasu wasu, amma ya ba su girman su, ina mu'amala da su daidai da gurgudu da kaga ba extravagance ba, ba almubazzaranci ba ne. Kowa yana jin daɗin shi. In ya fito cikin gari haka zai fito ai ta gaishe shi ana wannan. To kaga matashi ne mai.